A aljanna ba sai ka yi bacci ba, saboda aljanna babu damuwa, babu matsala, babu gajiya, babu shiga kunci, ba bakin ciki, babu tozartuwa, balle ka buƙaci ka huta. Amma a duniya akwai gajiya, akwai kuncin rayuwa, akwai rashin lafiya, akwai ababe da dama da jikinka ke bukatan ya huta. Yanzu an ka kwanta bacci, jikin yana hutawa. Amma duk da haka akwai gaban da kuma ba in kai bacci, binciken likitanci ya tabbata cewa su suna aiki, ba sa tsayawa. In suka tsaya kuma ran ya bar jikin gaba ɗaya, maybe ba zai dawo ba. Na farko suka ce kwakwalwar ɗan adam tana aikin yana bacci. Na biyu, lungs ɗinka na dama da hagu guda biyu ne, ga su a nan. Idan kana bacci suna aiki ta inda suke ɗaukar iska su shigar su fitar. Na uku, zuciya da ke nan wurin da alakarta da liver, zuciyarka tana nan ɓangaren hagu, liver ka na nan, suna aiki wajen pumping jini a jiki da makamantansu. Amma ko su kansu aikinsu yakan sawwaka lokacin da ake bacci, bai kai lokacin da ake farke ba. Idan kana baccin, to capacity aikinsu ana rage shi da nauyin da ke kansu, sai su yi switching daga wani aiki mai tsanani zuwa ga wani aiki mai sauƙi. Shine kawai na tabbatar da lafiyar jikinka. Shine ake kana numfashi, iska na shiga na fita, kuma jininka yana aiki baya tsayawa, sai dai aikinsa yana raguwa a lokacin da kai bacci. Duk waɗannan ayoyi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala.